وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, yau muna 28 ga watan Zulqa'adati, daf muke kwana 2 ko 1 mu shiga cikin kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, wanda wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, babu wasu kwanaki a cikin kwanakin shekara guda 365, babu wasu kwanaki da suka kai wannan 10n daraja da falala da girma a gurin Allah. Amma mutane sun fi sabawa da 10n ƙarshe na Ramadan. Dalili, an fi faɗar falalar 10n ƙarshe na Ramadan, an fi nanatawa, an fi maimaitawa, saboda ana dacewa da samun daren Lailatul Qadari a 10n ƙarshe na Ramadana. Don haka an fi sanin falalar wannan fiye da sanin falalar 10n farko na watan Zulhijja. Amma 10n farko na watan Zulhijja, babu wasu kwanaki a gurin Allah a cikin kwanakin shekara guda 365, babu wani kwana da Allah ya fi so fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma sahabbai, su kansu sahabbai sai da suka yi mamaki, suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya musu cewa ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, al'amalu salihu, wanda yin aikin kirki, fihinna, a cikin waɗannan kwanaki, ahabbu ilallah, Allah ya fi son duk wani aikin kirki da za a yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. To babu wasu kwanaki da Allah yake son a yi aikin kirki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Min hazihil ayyam al-ashr. Faqalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Ko da kwamitin jihadi ya tafi na ɗaukaka addinin Allah, an san a jihadi ana rasa rai, an san a jihadi ana rasa dukiya, a jihadi ana rasa wasu gabbai, ba kowa ne yake tafiya jihadi idawo da ransa ba. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, hatta fita jihadi aikin kirki a kwanaki 10n nan ya fi mutum ya fita jihadi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadin da mutum zai fita na ɗaukaka addinin Allah bai kai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, daga 1 ga watan Zulhijja zuwa ranar babbar sallah, waɗannan kwanakin guda 10. Ice illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, mutumin da kaga ya kamo wanda ya dage ya yi aikin kirki a cikin waɗannan kwanaki guda 10, in kaga mutum ya kamo shi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in, sai dai wanda ya fita jihadin da ransa da dukiyarsa duka, kuma da ya je jihadin bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba. To wannan shi kaɗai ne zaka iya kwatanta shi da mutumin da ya mai da hankali, ya dage, ya yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. To me ake nufi da aikin kirki? Ba wani sabon aiki aka shar'anta maka sabo ba, ba wani sabuwar ibada aka ƙirƙira maka ba. Wannan da kake yin na farilla shi ake so ka ƙara ingantawa. Wannan da kake yi na nafila, wanda suke da adadi, suke da lokaci, ba sa ƙaruwa, ba sa raguwa, su ake so ka ƙara kyautatawa. Ayyukan nafilan da ko ba su da iyaka, ba su da adadi, to su ake so ka yawaita ƙarawa. Akwai ayyukan nafila kamar sadaka, ba ta da iyaka, sada zumunta, biyayya ga iyaye, Kyautatawa iyali, kyautatawa marayu, kyautatawa zawarawa, kyautatawa talakawa, yi wa yara ɗinkin sallah, sai ya rago a raba wa mutane ragunan sallah su samu su bikin sallah, a ba su shinkafa su tuwon sallah, a wa ɗansu ɗinki, a wa matansu ɗinki, wanda ake bi bashi a biya masa, wanda wato kake bi bashi ka yafe masa ko ka jinkirta masa ko ka rage masa, wanda yake cikin tashin hankali a sauƙaƙa masa, wanda ya kasa biyan haya, wanda ya kasa siyan magani, wanda ya kasa aurar da yarsa, wanda ya kasa wato samun jari ko koyan sana'a da zai yi don inganta rayuwarsa. Kai kana da dama, kana da iko, Allah ya hore maka, ya baka dama, ka taimaka, ka tallafa, ka agaza a cikin waɗannan kwanaki 10. To ninkin ba ninki ne inda a wani watan kai. Sallar farillarka da za ka yi guda 50 a kwanaki 10 nan, za ka yi sallar farilla da ka saba kullum biyar. To in aka tashi baka ladan sallolinka na wannan kwanaki 10, gashi farilla duka ɗaya ce, duk ta kowane wata ɗaya ce, amma ta cikin wannan kwanakin guda 10 ta fifici wacce aka yi ta a wajen wannan. In ka yi shafi'i da wutiri da kake yi, to shafi'inka da wutiri na cikin wannan kwanakin 10 ya fifici wanda ka yi a cikin wasu kwanakin ba wannan ba. In ka yi sallar duha, in ka yi wa iyalanka alheri, ka kyautata musu, to ninkin ba ninkin ne a cikin waɗannan kwanakin. Saboda haka kowa ya buɗe wa kansa ƙofa, ya ga me zai iya yi wanda ya saba yi, me zai iya yi wanda baya yi, wani aikin kirki zai ga sunan barjak na nafila buɗaɗɗu masu yawa waɗanda ba su da iyaka, wanda za ka yi don amfanin kan kanka da kuma wanda za ka yi wanda amfanin zai koma ga wani. Cikin waɗanda za ka yi don amfanin kan kanka, in za ka iya ba takura ba wahala, ka yi azumin kwana 9 daga 1 ga watan Zulhijja, ka ɗau azumi har zuwa ranar Arfa. In za ka iya kai kwana 9, nafila ne, aikin lada ne, in ba kai ba baka da alhaki. Kakka ɗauka ka zo ka ce kuma ga rana. A'a, in ba za ka iya ba kai ko da ɗaya ne na ranar Arfa ɗin, ko kai na Litinin da Alhamis. Aƙalla dai a cikin kwanakin nan 10, a ce aƙalla ko ba kai azumin kwana ɗaya ba, ka yi na ranar Arfa. Ka yi na ranar Arfa, saboda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wato idan mutum ya yi azumin ranar Arfa, Allah zai masa tagomashi na hanyar kankare masa zunubi na shekara 2. Zunuban da kai a kwana 700 da wani abu, Allah zai yafe maka idan ka yi azumin ranar Arfa, kuma Allah ya karɓa, zai yafe maka wannan. Saboda haka shi yasa sai mutum ya ƙoƙari, ko da bai yi na kwanaki ragowan ba, ya yi na kwana ya yi na 9, shine ranar Arfa. Waɗannan kwanaki guda 10, a cikinsu ai akwai yawmu tarwiya. Yawmu tarwiya shine ranar da alhazai suke fita zuwa Muna domin fara aikin haji. A cikin wannan kwanaki guda 10 akwai yawmu Arafa, akwai ranar Arfa. Ranar Arfa Allah ta'ala yakan yi afuwa, yakan yi gafara, yakan yi jin ƙai, yakan yi yafiya ga bayinsa da yawa, musamman wanda suka halarci filin Arfa, wanda suka kashe dukiyarsu miliyan 8, miliyan 7, miliyan 9, miliyan 12. Mutum ya haƙurar kasuwancinsa da sana'arsa da mulkinsa da karantarwarsa da wa'azinsa, ya tafi Maka, ya tafi haji, ya je filin Arfa, ya cire komai, babu kwalliya, babu ado, ba komai, sai ɗan mayafin nan guda biyu, wanda aka ɗaura da wanda aka yafa. Ga rana, an ce wannan shekara za a ƙwalla rana. Saboda haka a cikin wannan yanayi Allah zai ce wa mala'iku, shi ya fi kowa sani, waɗannan me ya kawo su wannan gurin suka taru haka, sun yi duguzunzun da su, sun yi butu-butu, sun yi ƙura. Ce Allah, rahamarka suka zo nema da afuwarka da rangomanka suka zo nema. Allah ce to ku zama shaida, duk wanda ya halarci gurin nan na yafe masa. To da yake ba kowa ne yake da iko ya je can ba, sai kai ma sai aka yi maka tagomashi cewa ko ina kake, in kana da dama, kana da iko, kai azumin ranar Arfa. Su alhazai da suke filin Arfa, su ba za su yi azumin Arfa ba a ranar. Duk wanda yake filin Arfa, wanda yake aikin haji, shi ba zai azumin Arfa ba, a sunnanta masa yi ba. Amma kai da baka nan, don ka samu kai ma dama ka mori ranar, sai aka ce kai kuma kai azumi a wannan rana. Sannan washe garinta shine ranar 10 ga wata, ita kuma ana kiranta Yawmul Hajjil Akbari. Yawmul Hajjil Akbari shine ranan babbar sallah. Su alhazai za su yi abubuwa biyar a wannan rana. A ranar alhazai za su baro bayan sun yi kwanan Muzdalifa, za su taho a ƙasa su taho jifa. Idan suka zo suka yi jifa, Za su je su yanka. In suka yanka, za su yi aski. An fi son a yi ƙwalkwabo. Idan an yi ƙwalkwabo, za a wuto wajen kilomita 10 ko 12 a ƙasa wasu ke tahowa, a taho a zo a yi ɗawafi. Bayan an gama ɗawafi, a yi sa'ayi. Bayan an yi sa'ayi kuma, a je a yi wanka, a sa kayan gida, a koma kuma a yi kwanakin Mina. Waɗannan manyan ayyuka guda biyar alhazai suke. Su kuma a ranar alhazai ba sa yin layya, ba sa yin sallar idi. Saboda in sun taso daga Muzdalifa, kafin su zo su jifa su aski, in ba waɗanda suka zagaye suka fara zuwa Maka ba, to ba sa samun sallar idi. To sauran kuma al'umma da ba samu daman zuwa ba na duniya gaba ɗaya musulmi, su kuma sai aka shar'anta musu abubuwa guda biyu, shine fita ai sallar idi da kuma ai yanka. A fita ai sallar idi, sannan kuma ai yanka ga mai iko, ya yanka rago, ya yanka sa, ya yanka raƙumi, duk abin da Allah ya hore ma. In za ku iya haɗuwa ku bakwai ku sai rago, ku sai raƙumi, mutum bakwai za su iya haɗuwa akan raƙumi su yi layya da shi. Mutum bakwai za su iya haɗuwa akan sa ko saniya su yi layya. Amma shi rago sai dai ka yanka da sunan mutum ɗaya, amma ka shigar da iyalan gidanka a ciki. Wanda yake da iko ya wannan. Sannan a yi tuwon sallah, a yi ɗinkin sallah, a fita cikin farin ciki ana kabbara tun daga 1 ga watan wato Zulhijja zuwa 13 ga watan Zulhijja. Lokaci ne da ake so a ji gari ya cika da kabbara, a tajin Allahu Akbar. An ce Abu Hurairata da Abdullahi dan Umar sukan shiga lungu-lungu suna kabbara, jama'a na bin su suna yin kabbara. Su ce wannan lokaci ne na girmama Allah, lokaci ne na kabbara, lokaci ne na aji sauti a firgita zukatan kafirai da munafukai wanda ba sa son su jan ambaci sunan Allah. A ta kabarbari a kasuwa ne, a gida ne, akan hanya ne, akan titi ne, tukabbirullaha ala ma hadakum. Ku ta yin kabbara a ko ina da ina. Har wani tabi'i yana cewa yawan kabarbarin da sahabbai suke yi, sai ka ɗauka teku ne ya yoci kowa ya danno cikin gari, saboda ƙuji da kake ji na yawan kabarbari da ake yi a waɗannan kwanaki, wanda wannan kabarbari yana cikin sunnonin da aka ajiye. Ba ma wani baya gane ma bambanci tsakanin goman farko na Zulhijja da darajojinsu da sauran ranaku da ba su ba, saboda ba a gaya masa falalarsa ba, ba a gaya musu darajojin da ake, ba a gaya musu alherin da ke kunshe a cikin waɗannan kwanaki ba. So da haka wannan kwanaki ne da ya kamata a rage shiririta, a rage zaman banza, a rage gulma, a rage sauraron shiga social media da maganganun siyasa da ƙila wakala da sauran shiririta. Mu mai da hankali wajen karatun Ƙur'ani. Za ka iya saukar Ƙur'ani ma a waɗannan lokacin, ka raba kullum kai izu 6, ka fara karatunka ranar 1 ga wata, ka ƙare ranar sallah, ko ka raba ka fara ka sauka ranar Arfa, ka yi saukar Ƙur'ani. In kana da iko da za ka ƙirga maƙotanka da kaga ba su da hali da za su yi layya, ka siyo rago 1000, ka ce kowane mutum a bashi rago ya je ya sallah. Ka kyauta. Za ga ƙasashe kwanan nan, za ga daga Turkiya suna zuwa su yanka raƙumi, ɗaruruwan raƙumi, ɗaruruwan shanu. Ko jiya wasu sun yanka wato dubunnan raguna a garin nan sun rarraba mutane nama. Kawai ne daga can ƙasar zai ce Afirka ba a cin nama, a je a yanka rago 1000 a ba mutane, ni ina cikin buƙata, Allah ya biya mu. To duk wanda ya ci nama ya ce Allah saka da alheri, kai ka san abin da zai faru. Ka roƙi Allah da bakin da ba naka ba, ka ba Allah magiya da bakin da ba naka ba. Wani ba zai iya raba raguna ba, amma zai iya raba mutane shinkafar da za su yi tuwon sallah. Kuna ga sallah ta taho, wallahi wani tuwon da zai sallah ma bai da shi, wani ɗinkin da zai wa 'ya'yansa ma ba zai iya ba. Ka haɗa da 'ya'yanka da 'ya'yan maƙocinka cewa ku je tela auna ku, duk ai muku ɗinki. Ka ɗauki yara 100 marayu, zawarawa, marasa ƙarfi, kai musu ɗinkin sallah, su fito su da iyayensu cikin farin ciki. Ka ga abin da Allah zai maka na alheri a duniya da lahira. Ai dama an ka faranta wani, Allah zai faranta ma. In ka kyautata wani, Allah zai kyautata ma. In ka taimaka wani, Allah zai taimaka maka. Allah yana taimakon bawa mutuƙa yana taimakon wani. Wanda ya yaye wa wani baƙin ciki, Allah zai yaye masa duniya da lahira. Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi duniya da lahira. Wanda ya yaye wa wani damuwa, Allah zai yaye masa damuwar duniya da lahira. Wanda ya cire wani daga cikin baƙin ciki, Allah zai cire shi daga cikin baƙin cikin duniya da lahira. Haka wanda yake da iko, yake da dama, yake da damar da zai iya taimakawa wani, a yi amfani da waɗannan kwanaki mu yawaita waɗannan ayyuka: karatun Ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, istighfari, hailala, salatin annabi, sada zumunta, kyautatawa makusanta da dangi da 'yan uwa da marayu da zaurawa da marasa ƙarfi, da tallafawa al'umma, da fitar da mutane daga kurkuku. Kana da hali ka je kurkuku, wanda aka yi musu ƙananan tara, sun yi ƙananan laifi, duka sa a sallame su, ka biya musu zo su yi sallah a gida.
Waɗanda ake bi bashi an ɗaure suka je ka biya musu su fito. Waɗanda suka kasa biyan kuɗin haya ka biya musu. Wanda ake bi bashi ka biya masa. Wanda kake bin bashin ka jinkirta masa ko ka yafe masa ko ka rage masa. Duk waɗannan hanyoyi ne na samun gafara Allah da afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Wanda kuma abin da muke nema ke, ba mu san irin zunuban da muka tara ba, ba mu san irin manyan laifukan da muka yi ba. To waɗannan ayyuka da Allah ya buɗe mana, mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar cewa mun ci moriya wannan lokaci kafin ya ƙure. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Allah, abin da ka kunsa na alheri a cikin wannan wata, Allah ka sa da rabon mu a ciki. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka, Allah ka sa mu a ciki. Allah, muna roƙonka ka yaye mana dukkan damuwa. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan abinki. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan abinki. Allah, muna na'uzu bika min al'ajazi wa na'uzu bika min al-kasali wa na'uzu bika min al-jubni wa na'uzu bika min al-bukhli wa na'uzu bika min al-harami wa na'uzu bika min al-qaswati wa na'uzu bika min al-ghaflati wa na'uzu bika min al-ailati wa na'uzu bika min al-dhillati wa na'uzu bika min al-maskanati wa na'uzu bika min al-faqri wa na'uzu bika min al-kufri wa na'uzu bika min ash-shirki wa na'uzu bika min al-fusuqi wa na'uzu bika min ash-shiqaqi wa na'uzu bika min an-nifaqi wa na'uzu bika min as-sum'ati wa na'uzu bika min ar-riya'i wa na'uzu bika min as-samami wa na'uzu bika min al-bakami wa na'uzu bika min al-jununi wa na'uzu bika min al-juzami wa na'uzu bika min al-baras wa na'uzu bika min sayyi'il asqami wa na'uzu bika min galibati ad-daini wa na'uzu bika min qahri ar-rijali wa na'uzu bika min zawali ni'matika wa na'uzu bika min tahawuli afiyatika wa na'uzu bika min fujaati niqmatika wa na'uzu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibadaka salihun wa na'uzu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun wa ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkum Allah.